Bismillahirrahmanirrahim. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga wani sabon littafi wannan Muntasir Shehu ya rubuta, ni kuma Mubarak Ekan ba zan karanto muku shi. Wannan littafin na tabbata zai matuƙar nishaɗantar da ku sosai da sosai. Saboda haka ku kasance da mu domin sauraron wannan littafin. Kafin komai, ɗan uwa ko in ce ‘yar uwa, ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, Sautin Arewa TV. Domin hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin kawo muku littafai masu daɗin gaske. Sunan littafin Jarirai. Lamarin ya fara ne a wata ranar Laraba da safe. Ina ta sauri don fita aiki. Kasancewar a ranar ina da wasu manyan ayyuka da zan gabatar. Ina toilet ina murza wanka da injin bature mai tunkuɗo ruwa, wato shawa. Kamar a mara kunnuwana suka fara jiyo min sautin kukan jarirai daga wajen ɗakin. Nan da nan na dakata na murza soson wankan da nake yi a jikina na yi tsaye. Ina sauraro ban tabbatar da saƙon kunnuwana. Ina sauraro don tabbatar da saƙon da kunnuwana suke son aikawa da ƙwaƙwalwata. Da gaske dai kukan jarirai ne nake ji. Ras ƙirjina ya buga da ƙarfi. Ba komai ne kuma ya saka ni cikin wannan yanayin ba face sanin da na yi wa cewar matata ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba tsawon shekaru 7. Tsawon shekaru 7 da yin aure, balle in saka ran ita ce cikinta ya tsufa ta haife shi yanzu yanzu. Kukan jaririn ya ci gaba da ratsa doron kunnena yana ƙara hauhawar min da kai. Nan da nan na yi jifa da soson wankan na shiga ɗauraye jikina babu shiri. Duk da cewar ban gama wankan ba, haka nan na jawo ƙaton tawul na rufe jikina da shi. Na yi waje da sauri don in ga zahirin abin da kunnuwana ke jiye min. Matata Nuratu na ci karo da ita. Ta yi ɗaiɗai a kan faffaɗan gadonmu, hannunta riƙe da waya. Ko ba a faɗa min ba na san abin da take aikatawa da wayar. Chatting ne wanda ba ta da aikin da ya wuce shi a kullum. Da sauri na isa gabanta na tsaya, ina mai da numfashi tamkar wanda ya ci tseren gudun fanfalaki. Nuratu, a ina aka samu jinjiri a gidan nan? Na watsa mata tambayar ina zara idanu tamkar maye ya ci yaji. Wani irin kallo take watso min ita ma wanda ya fi kama da na wacce aka zo da maganar rainin hankali. Bakinta a bele ta ce, jariri kuma? Ban gane wannan tambayar taka ba malam. Ko ko dai abin naka ne ya motso maka, ka zo ka sauke min kwandon rashin mutunci akan rashin haihuwa kamar yadda ka saba. Da sauri na girgiza kai, kin ga Nuratu, don Allah ba wannan maganar ba ce ta kawo ni. Babu ma muhallinta a yanzu. Wai baki ma lura da yanayin da na fito daga wankan ba ne? Wallahi kukan jarirai ne ya ishe ni, shi ne na fito in ga ko baƙuwa muka yi. Kallo na ta yi sama har ƙasa. Maza kenan. Kun san takan bariki. In kuka so latsa matayenku, kun fi kowa iya shan babbar kwana. To ai sai ka koma ka ƙarasa wankanka. Jariri kuma wataƙila in ka fito ka tarar da an haifi maka shi. Tunda har kukansa kake yi. Har kukansa Yi maka gizo a kunne. Na fuskanci dai Nuratu ba ta ɗauki maganar tawa ba da muhimmanci. Dalili kenan da yasa na ƙara takawa da nufin na nufi falo don dai in tabbatar da cewa ko ba baƙuwar muka yi ba. Don dai fisbillahi na ji kukan jariri, kuka ba irin wanda na saba ji daga bakunan jarirai ba. Wannan kukan na musamman ne, cike yake da ban tsoro da haifar da fargaba. Na isa falon, na shiga dube-dube tamkar ɓarawo da ya shigo yin sata. Babu kowa kuma babu komai. Falon yana nan yadda yake, bai ƙaru ba, bai ƙaru da komai ba, kuma bai ragu da ko da silin tsinke ba. Har na yunƙura da nufin sake komawa ɗakin namu don in koma toilet in ƙarasa wanke kumfar wankan da na shiga da ta riga ta bushe a jikina. Sai na sake jin wata muryar jaririn ta canyare da kuka. Tamkar yadda idan zakara ɗaya ya yi cara sauran zakaru suke amsawa su yi ta yi, haka na ji muryoyin jarirai sun amshe da kukansu ma. Ai sai na ji ina neman yanke jiki in faɗi. Na daure dai na ƙwaci ƙarfin gwiwa na. Na koma ɗakin da sassarfa, ashe abin da zan gani shine zai kusan yin ajalina ta hanyar tsorata ni. Babu Nuratu a kwance a gadon kamar yadda na fita na barta. Maimakon haka ma sai wani kyakkyawan jariri shimfiɗe a kan gadon namu cikin riga alfarma. Sai faman ɗanɗana ihu yake, ga wani farin abu mai kama da ruwan nono na ɓuɓɓugowa daga babban ɗan yatsansa da yake cikin bakinsa. Na yi yunƙurin juyawa cikin zafin nama don na fita a guje, amma sai na ji tamkar an riƙe min ƙafafuna da baibayi. Jikina ya shiga rawa kwatankwacin tsohon bushen da ya ji kiɗan farauta. Bakina da zuciyata suka kulle, balle in samu damar halarto addu'o'i neman tsari daga shaiɗanu. Abin da ya ƙara gabatar min da saitin ƙwaƙwalwata shine ganin yadda jinjiri ya taso cikin iska shu tamkar wanda aka sa hannu aka ɗago shi. A daidai saitin kaina ya tsaya yadda zan iya ganinsa sosai. A yanzu babu riga a jikinsa, cikinsa kuma a ɓulle, jini na ta ɓulɓula. Yana ci gaba da kukan da yake ƙara zare min ƙarfin gwiwata. Baki sosai jinjirin ya buɗe ya soma magana cikin kukan da yake yi. Sunana Babul, ni ne ɗanka na farko. Don me yasa za ka ji tsorona? Shin ba ka so wannan ziyarar tamu gare ka? Ta yaya uba zai ji tsoron 'ya'yansa? Ka sani ya kai babanmu, yanzu adadinmu mun kai mu 762. Kuma sannu a hankali kowa zai kawo maka ziyara ɗaya bayan ɗaya har zuwa kan autarmu. Kuma kowa da irin sigar da zai bayyana a gare ka. Musamman autarmu ta fi kowa fitina, sai ka yi haƙuri da irin sigar da za ta zo maka. Wannan zuwa na ne a matsayina na jagoran tafiya. Na zo maka da saƙon cewa ka shirya kyakkyawar tarba ga sauran 'yan uwana da suke tafe gare ka. Kafin daga bisani mu zo maka da ɗayanmu bayan kowa ya kawo maka tasa ziyarar shi kaɗai. Yana gama faɗa haka na neme shi sama da ƙasa na rasa. Sannan kuma kamar an yi ruwa an yi walƙiya an ɗauke, haka na ji dip komai ya tsaya, kukan jariran da nake ji sama-sama shi ma ya ɗauke dip. Sannan a hankali kuma gani na ya koma dishi-dishi.
Sautin da kunnuwana ka iya ji shi ma ya rushashe. Sai na ji komai jikina ya saki tamkar an ƙwace akuyar da ta shekara a ɗaure. Na zame na zube ƙasa sharaf, bakina na ambaton sunan matata Nuratu, Nuratu. Komai ya wuce tamkar da ma ba a duniyata ta zahiri. Duk abin da ya faru ya faru. Sai dai ƙwaƙwalwata da gangar jikina sun ƙi yarda da hakan. Da haka har zuwa lokacin da muke zaune gaban teburin cin abinci ba a cikin saiti nake ba. Na kai duba na ga Nuratu. Gaba ɗaya hankalina na kan wayarta. Tana aiki, aikin da ta saba. Sam ta ƙi yarda ma ta ba wa halin da nake ciki mutunci. Ta ƙi yarda ta ba wa halin da nake ciki muhimmanci. Wayata da ke ajiye saman teburin cin abinci ta yi ƙarar shigowar saƙo. Ƙarar ta yi daidai da bugawar zuciyata da ƙarfi. Na miƙa hannu da sauri na janyo wayar dai in duba saƙon da ya shigo. Shiru dai na wasu daƙiƙoƙi ina nazari. Nazari nake akan yadda za a iya tura saƙo da lamba guda ɗaya jal, lambar ma kuma ta mafarin ƙirga wato ɗaya. Tun kafin na kai ga buɗe saƙon, ƙirjina ke dukan dubu-dubu iyaka. Da na buɗe saƙon kuma sai na tarar da abin da ya kusa tsinke ruhina da gangar jikina. Hawayen baƙin ciki, hawayen jini, hawayen rabuwa da mahaifiyata, hawayen rabuwa da duniya. Duniya mai cike da farin ciki, duniya mai cike da ƙyalle-ƙyalle, duniya mai samar da shagala da rusa fanɗararru. Ya kai babanmu, yau ba ma duniyar ku ba, ba ma tare da ku, sai dai duniyarmu ta fi taku sau babu adadin lissafi. Allah ya fi son mu fiye da ku, don haka muna gare shi, kuma ku yi ta zama a cikin taku duniyar mai cike da rikici da ruɗani. Akwai lokacin da nadama za ta zo mai aikata ba daidai ba ma, mai burin raba gangar jiki da ruhi, mai burin raba ɗa da mahaifiyarsa. Saƙo daga babban ɗanka, Babur. Abin da ke ƙunshe cikin wasiƙar kenan, wanda kuma ya yi tasirin tsuke kwanyata a ƙasa. Aiwatar da komai, ko da kuwa yin guntun nazari a kan saƙon. Zafin da nake ji a cikin ƙirjina ya sa na zargin ko fargaba ta sanya zuciyata ta tsage. Lokaci guda kuma na ji wata atishawa mai ƙarfi ta taso min, ta yi fitar burtu daga hancina. Abin tashin hankali, gudajjen jini suka zubo. Da sauri na sake kai dubana ga Nuratu. Wani irin takaici ya turnuƙe ni. Wato duk wannan halin tashin hankalin da nake ciki, ita bata ma san ina yi ba. Tana can tana ci gaba da chatting ɗinta. Wannan karon ma ta canza alƙiblar da take fuskanta ta. Wayar tawa ta sake ruri. A wannan karon ba shigowar saƙo ba ne, kira ne ake. Don haka na yi saurin duba fuskar wayar. Ina share uban gumi da ke ambaliya a jikina, tamkar wanda ya haɗiye wuta. Hajiya Alti shi ne sunan da na gani a fuskar wayar. Sai na ji sam ban ji daɗin kiran nata ba.
A wannan lokacin ba. Don haka ma ban ɗaga kiran ba har ya katse. Ko minti ɗaya ba a yi ba wani kiran ya sake shigowa. Na dai daure na ɗaga na kara wayar a kunne na. Hello, baban aiki, ga mu nan fa a kan hanya mun kusa ƙarasowa. Abinda kunnuwana suka fara jiyo min kenan cikin wayar. Na yi shiru kuma ban tanka ba. Hello, baban aiki, ko baka ji na ne? Ta sake tambaya. Ina jin ki, na amsa da ƙyar. Wallahi kaga wata 'yar guntuwar gafiya ce da ni, tsautsayi ya sa ta jawo ciwo mushe, shine nake so a cire mata mushen a raba ta da shi. Na ɗan yi ƙaramin tsaki. Hajiya, sai dai ki yi haƙuri don ba zan samu fitowa ba yau. Na tashi ba na jin daɗin jikina, sai dai zuwa gobe ko jibi. Daga haka na kashe wayar na sar. Na ɗauki cokali na ɗebi lomar abinci. Na kusa kaiwa baki muka ji an buga mana ƙofa da ƙarfi. Aka ci gaba da bugo ƙofar tamkar za a fisge ta daga muhallinta. Ina ji Nuratu ta soma jero tagwayen tsaki. Wace irin jaraba ce wannan za ta sa a dinga bugawa mutane gida da sanyin safiyar nan haka? Ta miye fu kamar iska ta yi hanyar waje. Sai na ji tsoro ya dabaibaye ni tamkar zan sake yin arba da jaririn da ya tsorata ni ɗazu. Don haka ba shiri na miƙe na bi ta. Ina zuwa na iske ta buɗe ƙofar. Wata matashiyar mata ta bayyana wacce ni dai a ganin idona ban san ta ba. Amma na yi mamakin yadda Nuratu ta washe baki tana duban matar tamkar ba ita ce mai masifar nan an zo ana bubbuga musu gida da sanyin safiya ba. Maganar matar ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na fara sallawa. Nuratu, don Allah taimako zaki ban. Kin ga Marwanatu ce ta haihu tun daren jiya kuma mun kasa yanke cibi saboda tsananin taurin da cibiyar ke da shi tamkar rodi. Rirrizi 25 muka ɓalla amma cibi ya ƙi yankuwa. Kuma tun jiya jaririn ke kuka har yanzu bai shiru ba ko na saƙon ɗaya. Ga uban jini da ke fitowa ta hancinsa da bakinsa. Wallahi abin ya yi matuƙar bamu tsoro. Don Allah ki taimaka mana kar mu rasa shi ko mu rasa uwar. A rikice take maganar sassafa cikin sassafar harshe. Matar na dire maganar ta Nuratu ta kwanto ɗan kwalin kanta ta yafa ba tare da ta ko kalle ni ba. Ta ce da matar mu je. Kallo na bisu da shi yana jin wani abu mai ɗumi na fita a ƙasan wandona. Wato dai fitsari nake, fitsarin tsoro. Dole in yi fitsarin tsoro. Baƙin abubuwan da suka shigo rayuwata a yau tun daga safiya zuwa yanzu sun isa tashin hankali. Tashin hankalinsu ya raba ni da numfashina. Na tuna da yadda lamarin fara jin kukan jarirai, yadda Nuratu ta juye ta koma jinjiri jinjiri mai tashi cikin iska mai ɓulelen ciki. Jini na zuba.
Ga saƙo ya shigo wayata mai ɗauke da wasu kalamai da ni dai ban fahimci alƙiblarsu ba. Yanzu kuma ga wani sabon abin tayar da hankali, wai an haifi jariri da cibiya mai tauri kamar rodi, har aka ɓalla reza guda 25 gurin yankewa. Ta yaya ma za a ce jariri ya kwashi tsawon awanni aƙalla 10 da cibiya a jikin raye? Wanne irin sabon al'amari ne ya shigo rayuwata? Me zai sa a dinga tsorata ni da jarirai? Anya ba sharrin Nuratu ba ne? Anya ba ita take shirya wannan lamarin ba don ta saka ni cikin ruɗani? Kai, gaskiya ina da shakka akan lamarin Nuratu. Ta yaya za a iya aikata komai cikin hatsabibancinta?